بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان واجعلنا من عبادك المخلصين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi wanda muke bankaɗo taska na fiƙihun Imamu Malik, Imamu Darul Hijra rahimahullah, a cikin littafi mai suna Al'izziya lil Jama'at al-Azhariya, wanda babban malami ya rubuta shi mai suna Nuruddin Abul Hassan Ali bin Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad bin Yakhluf al-Maliki al-Misri rahimahullah, a wanda muna cikin halka ta huɗu a wannan majalisi, wato muna bayani akan tsarki. A in ba manta ba, mu bayani akan kashe-kashen tsarki a farkon karatunmu. To yau kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu ɗora akan abin bisa ga muka tsaya a karatun malam, bisa ga abin da muka tsaya a karatun da malam ya gabatar. A malam yake cewa: wa idha waqa'a fil ma'il qalili najasatun. Yace idan aka samu najasa ta fada a cikin ruwa ɗan kaɗan, wato ruwa ne ɗan kaɗan, sai ya ce kamar ka masa tambaya menene ruwa ɗan kaɗan, sai ce ka aniyatul wudu'i, kaman buta ko gwangwami ko ƙoƙo na alola, lil mutawaddi'i, ga mai alola, wa aniyatul ghusli, kaman baho ko daro ko kuma abin da ya shafi kasko ga mai wanka, lil muktasili. To aka samu najasa ta auka a ciki, walam tughayyirhu, amma bata jirkita shi ba, fa innahu yasihhu at-tathiru bihi. To a wannan hali, matukan najasan nan bata jirkita ruwan nan ba, matuƙar najasan nan bata rinjaye ruwan nan ba, to ya inganta ka yi tsarki da shi. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay. Cewa lallai ruwa asalinsa mai tsarki ne, kuma ba abin da yake jirkita shi. Amma sai dai an samu ijma'i daga malamai kan cewa idan ruwa wani abu ko najasa ko waninsa ya shiga ciki ya kuma fi ƙarfinsa, to wannan shi kenan ba za a yi tsarki da shi ba. Wannan bil ijma. Wannan na faɗa muku cewa akwai hadisin Abi Umama Albahili wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa innal ma'a la yunajjisuhu shay illa ma ghalaba ala ta'mihi aw rihihi aw launihi bi najasatin tahduthu fihi. Yawa, to wannan hadisin Abi Umama da yawa daga cikin malamai ba su inganta shi ba, amma akwai waɗanda sun inganta shi. Bi mana akwai saɓani. Shi yasa malamai suke cewa babban abin da ake riko da shi a wannan babi shine ijma'in malamai, cewa sun yi ijma'i ba abin da yake jirkita ruwa, ba abin da yake fitar da ruwa daga ruwa, sai idan ya fi ƙarfinsa ta abubuwa guda uku nan: ta ɓangaren launinsa, ko ta ɓangaren ɗanɗanonsa, ko kuma ta ɓangaren warinsa. To wannan najasa ta shiga ruwan amma bata jirkita shi ba, to shikenan ya halatta kai alula da shi. Mala ce: lakin yukrahu idha wujida ghayruhu. Sai dai an karhanta yin alola da shi matukan za a samu waninsa. An karhanta mutum ya alola da wannan ruwa matukan a zai samu waninsa. Akwai waɗansu ruwaye wanda aka makaruhi ne ke aiki da su matukan za ka samu wasunsu, za ka samu waninsa ko waninsu. A wannan ruwaye na farko shine abin da malam ambata. To akwai ruwa na biyu da zai ƙara ambatansa, shine ce wal ma'ul musta'malu fil wudu, da kuma ruwan da aka yi amfani da shi wajen alola, wal ghusl, da kuma wanka, to shi ma tahurun, mai tsarki ne. Me yake nufi da wannan? Shine duk ruwan da aka zo aka yi amfani da shi domin ɗauke kari. Aka ce kari shine abin da yake wajabta wanka ko ya wajabta alola. Duk abin da yake wajabta sai ka je ka yi sabuwar alola, duk abin da yake wajabta sai ka je ka yi sabuwar wanka, to wannan ana kiransa kari. To idan mutum ya kau da karinsa da ruwan, alola ya yi ne ko wanka ya yi, to wannan ruwa sunan shi mene? Ruwa ne mai tsarki. Kuma ko da yana alolan, wato abin da ya shafi me yake da suna burbuɗin alolansa yana asalin koma, bi ma'ana wannan ruwan da yake alolan shi kansa shi yake komawa cikin kaskon. Da mu shahi kiransa alma'ul musta'mal, cewa ruwan da aka yi amfani da shi, ko kuma yana zuwa ya samu kaskon sai ya shiga ciki sai ya wanka abinsa. To wannan ruwan tunda wankan janaba yayi, ko ta yi wankan al'ada ne, ko ta yi wankan biki ne, kun ga duk wanka ne na ɗauke abin da shafi hadafi. To shin ya halarta ka zo ka yi wanka da wannan ruwan a wankan ibada? Shin ya halatta ka zo ka yi alola da wannan ruwan, alola da ka yi sallah, ba alola na sanya jiki ba? To shine yake cewa ya halatta, walakin yukrahu at-tathiru bihi, sai dai makruhi ne kai mene, kai tsarki da shi, ma wujudi ghairihi, matukan zaka samu waninsa. Idan mutum zai samu waninsa, to makruhi ne yayi tsarki da shi. To wannan sai malaki cewa fil musta'mali fi ghairihi, amma ruwan da aka yi amfani da shi na wani abu wanda ba ɗauke hadafi ba, cewa ruwa ne an yi amfani da shi wataƙila don sanyaya jiki, ko kuma an yi ne saboda me, a asalin wanke abinci misali, amma bai jirkita shi ba, ko kuma an wanke dawaki da shi. Duk wani aikin da aka yi dai ba na ɗauke hadafi ba, to ya halalta ka yi aiki da shi. Wato shi wannan ba makaruhi ba ne kenan. Wa fil musta'mal fi ghairihi, amma duk wani ruwan da aka yi amfani da shi wajen wani ɗauke hadafi, kamar ruwan da mutum ya zo yi wanka domin samun sanyin jiki, ko kuma ruwan da mutum ya zo ya wanke hannunsa da shi, a to wannan shi ba zai shiga cikin wancan hukunci din ba. Malam shekal musta'mal fi tabarrud, kamar ruwan da mutum ya yi amfani da shi domin ya sanyaya jikinsa, wal musta'mal fi ghuslil juma'a, da kuma ruwan da mutum ya yi amfani da shi domin ya wankan juma'a. Malam ce qawlani, akwai maganganu guda biyu, bil karaha wa adamiha, cewa makaruhi ne a magana ta farko, dukansu an shahara su, ma'anansa shine dukansu maganganu ne masu ƙarfi a cikin mazhabin Malikiya, cewa in ka ce makaruhi saboda ruwa ne da aka yi amfani da shi, yayin da mutum ke amfani da shi kuma akwai ɗan datti datti, akwai dauda dauda da ke sauka cikin ruwan, to ka zo ka yi amfani da shi, to makaruhi ne. Amma wanda ya ce kuma ba makaruhi ba ne, halal ne kamar asalin ruwa, saboda wannan ɗan abin da yake sauka na fatan jikinka ɗin bai jirkita ruwan ba. Da ce ya jirkita ruwan, to da sai a ce to shikenan ba za a amfani da shi ba. To amma bai jirkita ruwan ba, sai aka ce halal ne. To duk wannan abin da ya shafi akwai shi a cikin mazhabi, sawan ka ce makaruhi ne ko kuma ka ce abin da ya shafi mubah ne bi gairi karaha, to duk dai akwai shi a cikin mazhabin Malikiya. Sai malam yake cewa, ko da kafin mu ci gaba da karatun malam, bari mu karasa waɗansu masail na ruwa wanda yake makaruhi. Daga cikin ruwa da suke makaruhi akwai ruwan da akwai abin da shafi ruwan da yake tsaye, to makaruhi ne mutum ya wanka a cikinsa. Ruwan da yake tsaye, misali ka je gonarka sai ka samu ga wani tafki na ruwa ya taru, to makaruhi ne ka shiga cikin wannan tafkin ka yi wanka, sai dai ka iba ka yi wankan a gefe, kamar da zo cikin hadisin Abi Huraira, lakin yatanawaluhu tanawulan, ka ɗibo shi ka yi wankan a gefe, amma ba ka shiga cikin tafkin ba. Sai dai in ya kasance tafkin mai yawa ne, kamar ya wuce ƙullatain, bi ma'ana babban dam hakan nan ko babban tafki ne, to wannan babu laifi. Amma ɗan ruwa ɗan kaɗan hakan nan, to bai halatta ka shiga wanka ba, makaruhi ne a indal Malikiya. Haka abin da shafi alma'u alladhi walaga fihi alkalb, akramakumullah, cewa ruwan da a kare yayi lallagi a cikinsa, Ya je ya sha wannan ruwan, to shi ma wannan ruwan makruhi ne ka alwala da shi. Saboda malaman Malikiya, hadithin da ya zo na Abi Hurairah cewa idza walaga al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an ulahunna bit-turab. Wannan hadisi ingantacce, muttafaqun alaihi. Manzala sallallahu yake cewa idan kare yayi lallage a cikin kokon ɗayanku ko kwanan ɗayanku, to abin da zai yi kawai shine ya wanke wannan kokon ko kwanan so bakwai, ko bokitin so bakwai, ko abin da shafi baho ɗin so bakwai. Kuma na farkon a fara da ƙasa, a darje da ƙasa. Ta sai malaman Malikiya suka ce wannan hani ba ana nufin karen nan fa najasa ba ne, a'a, wani abu ne ta'abbudi, ba mu san menene illansa ba. Me yasa suka kauce daga asalin hadisin, wanda tunda aka ce a gurje da ƙasa a kuma wanke su bakwai, kamar ya nuna cewa akwai cutarwa tare da shi kenan? Suka ce a'a, ba haka ba ne, ta'abbudi ne. Aka ce ta'abbudi shine abin da ba san illansa ba, ba san dalili ba, shikenan an ba wa shari'a, an goya mata baya, mun tsaya mun yi saranda, sai abin da ta ce mi sai mi, shine ma'anar ta'abbudi. Ina fata mun gane wannan. To saboda haka Malikiya suka ce ai wannan ta'abbudi ne. Me ya kawo haka? Saboda Allah yana cewa fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru ismallahi alaihi, cewa ku ci abin da kannukan nan suke kama muku shi na farauta, kuma ku ambaci sunan Allah. Ashe idan kare ya kamo maka abu, ba zai huda da haƙorinsa ba? Ashe ba zai jijjiga shi ya fitar da jini a jikinsa ba? To kuma a bakinsa ne, kuma mun ce bakinsa najasa ne, kuma ka zo ka ci? Malaman ke suka ce a'a, ba zai yiwu a ce bakin wannan abu a ce najasa ba ne, tunda ga nassin aya nan cewa fakulu mimma amsakna alaikum, abin da suka kama muku ku ci. Matukan ka bashi ilmantarwa, za ka ce masa ya tafi, ya tafi, ya dawo, ya dawo, kuma zai kama, ba zai ci wa kansa ba. To idan kare ya kama abu, baya bukatan ma sai ka bismillah, kana samu kawai shikenan. Farauta ne, matukan ka ambaci sunan Allah da ka sake shi, da daga zai ce bismillah, je ka cu, yana zuwa kawai sai ya cafko maka, to ci abinka kawai. To sannan alma'ul qalil alladhi yashrabu alhayawan alladhi ana la yatawaqqa an-najasa, na'am, bi khilaf alladhi yatawaqqa an-najasa, cewa idan ya zama cewa akwai dabbobi da suke shan wannan ruwan, shi ma kuma wannan ruwan bai da yawa, kuma su wannan dabbobin a ba sa abin da ya shafi suna cin najasa, suna amfani da najasa, to sai suka sha wannan ruwan, to makaruhi ne ka ake ka mene, makaruhi ne ka zo ka yi alwala da wannan ruwan ko kai wankan janaba ko wankan ibada. Me ya kawo haka? Saboda wannan ruwa din akwai najasa karama ta shiga cikinsa. To mun ce kuma najasa karama da bata jirkita ruwa ba ya halatta a ibada da shi, amma wa yukrahu idza wujida ghayruhu. Sannan akwai alma'ul mushammas, ruwan da ruwa a rana ta dumama shi, ka bar ruwa a rana sai abin da shafi rana ta dumama shi, ya zama kamar an dafa shi, yana da dumi ko na da zafi ko na da tafasa. Saboda wasu guraren zafin rana yakan kai 50 degrees, wasu yakan kai ma har yana narka roba wanda yake baya da ƙarfi saboda tsananin ranar da ake musu. To irin wannan aka samu ka samu kanka a wannan guri, to da ka samu ruwa ma yana zafi. Saboda haka baka bukatan ka dumama ruwa in da ka yi wanka, sai dai ma ruwan ka zo ka sa masa ruwan sanyi saboda ya ƙara sanyi. To malai ke cewa idan ya zama ruwa rana ta ɗumama shi, shi ma makaruhi ne a yi alwala da shi. Me ya kawo haka? Saboda Annabi, kamar yadda suka ce sunan abin nan Albayhaqi fi Sunan al-Kubra ya rawaito hadisi, amma hadisin da'ifi ne, mai rauni ne, cewa manzon sallallahu alaihi ce la tasamilu ma al-mushammas, la tastaghsilu ko la taghsilu bima al-mushammas fa innahu yurithu al-baras, cewa kar ku yi wanka wanda alwala ya shiga ciki a cewa da ruwa wanda yake a rana ta ɗumama shi, domin wannan ɗin yana gadar da ciwon basir. To wannan hadisi dai mun faɗa bai inganta ba. Imamu Shafi'i yake cewa wannan hadisi dai a ina asalin tawakkufi kan tsayewansa, ina koma zuwa ga likitan ilimin likitanci. Abinda ilimin likitanci ya tabbatar da shi zan yi aiki. Idan aka samu a binciken likitanci cewa ruwan zafi da wanda rana ta ɗumama shi yana gadar da abin da shafi kuturta, to wannan sai mu ce a bar amfani da ruwan da rana ta ɗumama shi domin yin alwala ko wanka.
To dai malaman Malikiya suka ce makaruhi ne, wataƙila ko dan saboda hadisin bai inganta ba shi yasa suka ce makaruhi ne. Alma'u ash-shadidul harara wal buruda, da kuma ruwan da yake da tsananin zafi ko yake da tsananin sanyi. Shi kuma wannan saboda ba zai baka daman ka wanke yanda ya kamata ba, ba zai baka daman ka yi alolan ka yi isbagul wudu'i ba. Karka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku suna kankare laifuffuka, suna daga daraja, daga ciki akwai isbagul wudu'i inda al-makarihi. Sai mu ce baka fahimci hadisin ba, cewa abubuwa guda biyu ko abubuwa guda uku suna daga darajar mutum shine tafiya masallaci cikin duhu, tafiya masallaci, kathratul khuta ila al-masajid, mutum ya yawaita tattaki zuwa masallaci, wa intidhari sala ila sala, mutum in yayi sallah ya jira wata sallah din. Sannan wa abin da shafi isbagul wudu inda al-makari, da kuma kyautata alola alhali mutum baya so. Lokacin da mutum baya so, malamai suka ce lokacin da sanyi ya tsananta, to wannan mutum ya tsaya alola da kyau, to shikenan ya shiga cikin abin da shafi abubuwan da Allah yake so, abubuwan da yake daga daraja, da daga darajan bawa. To amma abin da ake nufi da wannan shine yayin da ake sanyi, a yayin da ake sanyin babu laifi ka ɗumama ruwa saboda ka ji daɗin yin alola ɗin. Wannan shine abin da sunna ta karantar da mu, cewa duk sanda za ka yi addini da sauƙi to bai halarta ka tsananta wa kanka ba. Duk sanda za ka iya ba da alola ta hanyar sauƙi cikin lumana to bai halarta ka tsananta wa kanka ba. An fahimta ko? Karka ce ai tunda an ce abin da aka fi shan wahala a cikin an fi samun lada, to ni ma barin tsaya da sha wahala cikin wannan ibada saboda in samu lada. To wannan bai yi ba. Ina fata muna ganewa. To sai malam yake cewa faslun. Ma'anan faslun shine abin da shafi a rabewa. Bi ma'ana rabewa, za mu rabe wancan masail ɗin da waɗannan masail ɗin. Bi ma'ana kowane jinsinsu daban. Waɗancan masail ɗin farare ne, waɗannan kuma baƙaƙe, waɗannan koraye, waɗannan jajaye. Sai mu ce ga fasali jajaye, amma dukansu duk tufafi ne. Ana babin tufafi, ko ce ana babin tsarki, to wannan tsarkin kalansa ja ne, wannan kuma kalansa baki, wannan to haka dai aka ce albabu sai a ce alfaslu, karkashinsa akwai kala-kala daban-daban. Ina fata mun gane wannan. Yawa, sai ce fi taharati al-ahya, zai bayani ne akan abin da shafi a tsarki na dabbobi da mutane da duk wani abin da ke rayuwa. Sai ce kullu hayyin fa huwa tahirun adamiyan aw ghayra, cewa duk wani abu rayayye to mai tsarki ne, shin ɗan adam ne ko waninsa. Me yake nuni akan cewa ɗan adam mai tsarki ne? Allah ke ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Cewa lallai haƙiƙa mun karrama ‘ya'yan Annabi Adamu, mun karrama su. To daga cikin karamcin su shine su ba najasa ba ne, su masu tsarki ne. Shi yasa mafi ingancin magana, har da wanda ba musulmi ba ma shi ma mai tsarki ne. Me ake nufi da mai tsarki? Shine tsarki na asalin zahiri, amma tsarki na ma'anawiya kan ba su da shi. Saboda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal mushrikuna najasun. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, lallai ku ji ku gane cewa mushrikai najasa ne. Fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. To wannan najasa malamai suka ce, kamar ne sai Imam Malik da makamantansu, cewa abin da ake nufi da wannan shine najasa ma'anawiyya, cewa najasa ne wajen ma'ana. Shi yasa kafiri shi najasa ne, dauɗa ne, datti ne shi. To amma idan mutum ya yi alola ya zo ya gaisa da kafiri, shin sai ya je ya wanke hannunsa saboda ya taɓa najasa? An fahimta ko? Ba sai ya yi wannan ba, saboda haka mai tsarki ne shi, mai tsarki ne matukan yana raye, mai tsarki ne shi. Fa huwa tahirun adamiyyan, shin dan adam ne, aw ghayrahu, ko waninsa. To a wannan kenan ya nuna mana cewa dukkan wani abin da yake na dan adam mai tsarki ne, tunda an ce dan adam ne mai tsarki ne, kenan yawunsa mai tsarki ne, haka majinansa, haka nan an shafi guminsa, haka nan kakinsa. To in ka gama da ƙasa, to ka je, in ka gama da sama ka je ƙasa, Ka iya cewa fitsarinsa, ka iya cewa maniyinsa, ka iya cewa abin da ya shafi a bayan gidansa da yawa. In ka gama da wannan kuma sai ka je sai ka dan hauro tsakiya, ka ce misali nononta, nonon mace shi ma mai tsarki ne. To a nan gurin kaga ka dunkulo abubuwa da yawa. To amma shi malam yanzu da ya kawo maka am, to kuma zai zo yi ma tafsiri, zai faɗa maka amma fa akwai abin da ba mai tsarki ba ne, zai faɗa maka shi. Me yasa aka ce dukansa mai tsarki ne? Mun ji dalili akan haka. Amma me yasa aka ce wannan abun ba mai tsarki ba ne? Shi ma dalili zai zo insha Allah ta'ala. Mala ce wa kadhalika araquhu, hakan nan yawunsa, wa lu'abuhu, da abin da shafi a afwan, hakan nan wa kadhalika araquhu, hakan nan guminsa, bi ma'ana gumin mutum, idan mutum yayi gumi ya sauka a rigansa ba ya wanke rigan ba, haka zai je ya sallah ba ruwansa, saboda gumin mai tsarki ne. Wa lu'abu, hakan nan yawunsa, yawun dan adam ko yawun dabba, yawun doki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a ranar Arfa yana addu'a, kuma yawun dokinsa mene? Yawun dokinsa yana sauka a kan rigansa, amma mazala bai wanke ba. Wa mukhatuhu, hakan nan kakinsa, kakin ɗan adam mai tsarki ne, an gane ko? Wa dam'uhu, hakan nan hawayensa. Wa bayduhu, da kuma abin da ya shafi ƙoyinsa, ƙoyin dabba kenan, ƙoyin jimina ne ko ƙoyin kaza ne ko ƙoyin agwagwa ne, mai tsarki ne shi. Da zai fashe sai ya sami riganka ka je kai sallah, baka da matsala, musamman wanda yake sai da ƙwai, shagonsa na sai da ƙwai ne, la yaslam cewa a samu wannan ƙoyin ya fito a jikinsa. To amma da ka ya halatta yi sallah da shi. Amma mana ce ghayr al-madhiri, banda wanda ya jirkita. Al-madhiri bi-dhal al-mu'jama, da zal mai ɗigo, wa huwa al-mutaghayyiru al-muntin, shine wanda ya canza yake wari, bi bana bara gurbi. Shi kam wannan najasa ne. Me yasa ya zama bara gurbi? Ya zama kamar mushe ne kenan, ya zama kamar mushe domin ɗan kaza ne a ciki, sai mene? Sai ya mutu, ko kuma sai ƙwayoyin halittun suka mutu, sai ya zama bara gurbi. Kaga ya zama kamar mushe ne. Dama kuma mun ce mushe shi kuma najasa ne, bayani zai zo nan gaba insha Allah. To malam ya gama da abubuwa na sama, abin da ke fita daga saman mutum kansa kenan, ko kuma dabba, ko kuma abin da ya shafi dabbobi, yawunta da asalin majinanta da guminta. Kun san doki yakan yi gumi ai, to da guminsa shi ma duk mai tsarki ne, an gane ko? Walabanul adami, to malam ya dan ƙara so ko ƙasa, abu ne shafi ƙirji kenan ko kuma hantsa in ka ɗauki dabbobi. Walabanul adami fi hali hayatihi tahirun, cewa nonon ɗan adam a halin rayuwarsa ba mutuwarsa ba, to mai tsarki ne. Shi yasa yaro zai sha, baya cin wani abu sai shi, kuma ba a taɓa ce yaro nan yana shan najasa ba. Saboda haka kenan abincinsa ne. Abinci kuma dole ka ci mai tsarki, dole ka ci abinci mai tsarki, bai halatta ka ci abincin da yake najasa ba. Wala banu mubahil akli tahirun, cewa amma nono na dabban da ake cinsa to mai tsarki ne. Malaka kamar ka tambaye sa, kamar ka tambaye shi wani irin abu ne ake cin naman sa, ce kalbakar, kamar sa, ko kuma kamar shanu zaka ce albaqar, domin albaqarati, albaqaratu saniya ɗaya kenan, amma albaqar kuma jam'i kenan. Idza qalla mabnahu zada ma'anahu, wa idza qalla mabnahu, wa idza qalla ma'anahu, wa idza zada mabnahu qalla ma'anahu, haka yake, ana kiransa ismul jins. Wal ghanam wal ibil, to duk waɗannan abin da shafi saniya da tinkiya da akuya da raƙuma, dukansu ana cin namansu. To saboda haka nononsu ma menene? Mai tsarki ne. Wa kadhalika bawluhu wa raji'uhu, hakan na abin shafi a fitsarin raƙumi ko fitsarin saniya ko fitsarin tumakai da awakai, dukansu mai tsarki ne. Dan kayi alola sai ta akuya ta yi fitsari sai ya same ka, baka da matsala, je ke sallar ka kawai, ko wanke gurin ma karka in ka ga dama. Wa raji'uhu, hakan nan bayan gidansu, saboda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, anusalli fi marabidul ghanami? Qala na'am. Kadhalika fi ma'atini Al-ibil. Amma ma'atin al-ibil, a manzon sallam yake cewa kar a yi sallah, amma a malamai suka ce hanin ba wai saboda najasan ba ne, suka ce saboda akwai abu ne shafi kaushi tare da ita, sannan kuma abu ne shafi akwai kaman kace wani abu na iskokai tare da ita, ba wai saboda shi abu ne shafi gurin da take kwanciyar najasa ba ne ba, ka haka malamai suka faɗa. To saboda haka kenan ashe bayan gidanta ma mene, bayan gidanta mene mai tsarki ne. Akwai hadithi na ukul, amma abin nan hadithin a Uraniyun wanda suka zo garin Madina sai ciwo ya kama su, sai manzon sallam yake cewa awala takhruju fi ibilina fata'kulu fatashrabuna min albaniha wa min abin wa ko fatashrabuna min albaniha, cewa ku sha daga asalin nonon su, yawwa ku sha daga nonon su waɗannan dabbobi din, idan kuka sha sai ku samu sauƙi. To kuma haka aka yi, waɗannan sahabbai suka fita suka sha wannan nonon ɗin kuma suka samu sauƙi ɗin. To bayan sun samu sauƙi sai suka kashe mai kiwon dabbobin, suka kora dabbobin suka tafi da shi. Manzon sallam ya kira, ya sa aka bi su, aka kamo su, aka musu hukuncin da ya dace da su. Mummunan hukunci aka musu saboda sun yi mummunan hukunci, sun yi aika aika. An gane ko? To saboda haka kenan a fitsarar raƙumi abu ne mai tsarki. Hakan nan raji'uhu, hakan nan torosansa, bayan gidansa kenan, ma lam yatagadha bi najisin, matukan raƙumin ko saniyan ko akuyan ko bunsurin ko tinkiyan ba ta cin najasa. Wannan ɗaya ne daga cikin zance a cikin Malikiya cewa in tana cin najasa sai ta yi bayan gida, to wannan bayan gidan nata ya zama najasa. Amma zance na biyun shine al-istihala, cewa duk abin da ya ko ya shiga cikin dabba to ya koma istihala, wala bi mana ya zagonye ya bi namanta, ko ya zagonye ya bi kayan cikinta, can an jima kuma sai fito a matsayin mene, a matsayin bayan gida, wannan babu laifi, bi mana ya zama bayan gidanta ne, kuma mun ce da bayan gidanta mai tsarki ne. Amma ma ya tafi a magana na ahwat cewa in dai tana cin najasa kam, to in dai abin da shafi fitsarinta ko bayan gidanta ya same ka, je ka wanke, shine ahwat. Malaka cewa wala banu ghairiha tabi'un lilahmihi, amma duk wani nono wanda ba na abin da ake cin namansa ba, to shi kan ba za mu ce maka halal ne ko haram ba, sai mu ce menene hukuncin namansa, makaruhi ne ko haramun. Malashe fa ma haruma aklu lahmihi falabanuhu najisun, duk abin da aka haramta cin namansa to nononsa ma najisa ne. Kal khayli, kaman doki, yawa malai ce kaman doki, wal bigal da alfadari, wal hamir da kuma jaki. Duk waɗannan abin da shafi jakai da alfadarai da kuma abin da shafi dawakai, malai ce duk haramun ne a ci namansu. Saboda Allah ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina, shine dalilin al-iqtiran, cewa da Allah ya tashi sai ya hada su a guri guda. Kaga mun yadda bil ijma cewa ba a cin jaki, jakin gida ba a cinsa. Mun yadda bil ijma a alfadari ma ba a cinsa. To me kawo doki cikin su inda ana ci? Na fata malamai muna ganewa. Suka ce to wannan shine dalilin al-iqtiran. Kamar da malaman Malikiya suka ce mani najasa ne, sai suka ce ku duba ku gani me yake fita daga inda mani ke fita. Kaga da ka samu fitsari, bil ijma najasa ne. Da ka samu madhi, bil ijma shi ma najasa ne. Da ka samu wadi, bil ijma shi ma najasa ne. To tunda kuwa najasa ne, to me ya kawo mani gurin? Shi ma najasa ne kawai. An gane ko? To amma dai alhamdulillah akwai dalili gangare a hadisin Asma cewa naharna farasan fa akalna, cewa mun yanka doki kuma muka ci namansa. Kenan ya halatta a ci doki saboda wannan hadisi din, kuma hadisi ne gangariya. In ba dan wannan hadisi ba sai mu ce malaman Malikiya dalilin suna da ƙarfi sosai kan maganin cewa haramcin cin doki. To amma in ka dubi asalin tsororon hadisin, zahirinsa ko ka ce nassinsa ko sarihinsa, ya nuna cewa doki halal ne a ci shi. Ba wai fa an ce musahabi ko kuma wajibi ba, dan wani karka je ka yanka doki ka sa mutane an wanku cikin rikici ko cikin rudani. Abin da ake so game da wannan shine ka yarda cewa halal din ne kawai, shikenan wannan ya wadatar. Yayin da ka buƙaci ci sai ka ci. Kamar cin mushe ne, akwai lokacin da yake zama halal mushe ba. Yaushe ne ya zama halal?
Shine lokacin da ka buƙaci cin mushe ɗin saboda tsananin yunwa, ka kuma ka rasa me zaka ci. To amma ga abubuwan ci nan daban-daban, sai ma ƙaruwa suke yi. Allah ya ƙara mana ni'imominsa. Ka je kawai cikin ana zaune lafiya ka yanka doki saboda kawai ka tada hankali wa mutane, to wannan bai daidai ba. Abu ne daidai shine ka ɗauke cewa halal ɗin ne. An fahimta ko? Wa ma kuriha aklu lahmihi kasabu'i falabanuhu makruhun. Duk abin da aka karhanta cin namansa, to shi ma nonansa makaruhi ne, makaruhi ne a yi amfani da shi, makaruhi ne a yi amfani da nonansa ko wajen ci ko kuma wajen wani amfani daban. An fahimta ko? Yace kasabu'i, kamar abubuwa masu farauta da fiƙoƙi kamar zaki, su damisa da makamantansu. Malai ce wa maitatu ma la nafsa lahu sa'ilatun kadhubabi wan namli wad dudi tahira. Cewa duk wani mushen da baya da jini nashi na kansa mai kwarara, domin sala yasilu ne, salat dima'u idza uhriqa kenan. Cewa in ya zama cewa wannan jininsa ko an yanka shi ko an taka shi ko an yaƙuna shi, ba wani jinin zai fito ya kwarara, to wani ana sa shi cikin layin abin da baya da jini nashi na kansa mai kwarara. Misalin sa kazzubab, kaman kuda, wan namli, kaman kwarkwata, waddudi, da tsutsa. To dukansu wannan tahira, dukansu abubuwa ne masu tsarki, ko da sun taɓa riganka ko kuma ka je kawai, Allah kiyaye, kana da kwarkwata da ka matsa kawai sai ga jini ya fashe, to wannan babu laifi. Haka na abin shafi annaml, kaman tururuwa, shi ma babu laifi shi ma. Waddud ka hakan nan tsutsa ita ma, a watakila mutum yana kwana a cikin su, Allah kiyaye, a sai ya fasa sai ta fashe a rigansa, wannan shi ma babu laifi. To wannan ƙarshen babin kenan. Kamar da faɗa, ba da mu tsawaita ba, da mu dakata a nan. Abin da faɗa zai mu Allah ka ba mu ladansa, lokacin kuma Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.